Mawaƙan da suka kafa tarihi a cikin wannan shekarar da ta gabata. To kamar dai yadda kowa ya sani, duniya juyi-juyi ce, jiya in kai ne, to yau ba kai ba ne, kuma idan ma yau kai ne, to gobe ba kai ba ne. Haka duniya take tafiya a cikin hukuncin Ubangiji. Yanzu haka dai muna cikin sati na biyu a cikin sabuwar shekarar da muka shiga ta 2023. Sai dai tabbas abubuwa da dama sun faru a cikin shekarar da ta gabata ta 2022. A masana'antar Kannywood an yi waƙoƙi da dama a cikin shekarar 2022, amma kuma kaɗan ne daga ciki suka fice suka kuma kafa tarihi. To kamar dai yadda kuka sani, babu wata kafar sadarwa da mutane ke yawan ziyarta domin su kalli waƙoƙi ko kuma fina-finai kamar YouTube. Don haka za mu kawo muku wasu mawaƙa guda bakwai da suka kafa tarihi a cikin masana'antar Kannywood, wato a shekarar da ta gabata ta 2022. Mawaƙan kuma su ne kamar haka: Ado Gwanja, Meleri, Sadiq Saleh, Auta Waziri, Auta MG, Umar M. Sharif da Hamisu Breaker. Waɗannan mawaƙa da muka jero su ne suka yi waƙoƙin da aka fi kalla a kan YouTube a cikin shekarar nan da ta wuce ta 2022. Mutum na farko a cikin wannan rukuni shine Ado Gwanja a cikin waƙarsa ta War, wadda ta samu makallata a kan YouTube mutum sama da 2,900,000. Wato waƙar da Gwanja yake cewa:
Bana an gama komai, bori ya kashe boka, war, ɗagan da bana ni ma na iya wanka, kuma kun iya wanka, irin da ni gaje ba, matan mu ku gane mu ba wasa muka zo ba, war.
Mawaƙi na biyu kuma da ya samu shigowa wannan rukuni shine Meleri a cikin waƙarsa ta Wolf, wadda ita kuma ta samu makallata sama da mutum 1,700,000. Wato wadda Meleri yake cewa:
Ke ce zuciya take ta yabo, ke ce tawan da rai da rabo, amanar zuciya ki damƙe, da ke ce zan yi wuf. Da ke ce zan yi wuf, zan yi wuf, zan yi wuf.
Sai kuma mawaƙi na uku, wato Sadiq Saleh, a cikin waƙarsa ta Abin Ya Motsa, wadda ita kuma aka kalle ta sau sama da 1,400,000. Wato waƙar da Sadiq Saleh yake cewa:
Abin ya motsa yana dukan rai, ya bakin ganga soyayya ce. Abin ya motsa tana dukan daga ganga soyayya ce.
Mawaƙi na huɗu kuma da ya samu shigowa wannan rukuni shine Auta Waziri a cikin waƙarsa ta Ke Nake Gani, wadda aka kalla sau sama da 1,100,000, wadda ita kuma waƙar Auta Waziri cewa yake:
Ke nake gani, ke nake gani, ke nake gani, tauraruwar zuciyata.
Ke nake gani, ke nake gani, ke nake gani, tauraruwar zuciyata. A cikin wannan rukunin kuma sai Auta MG a cikin waƙarsa ta Ina Ji da Ke, wadda ita ma aka kalla sau sama da 1,100,000, wadda ita kuma waƙar Auta MG yake cewa:
Idan lokaci ya yi ni naki ne, idan Rabbi ya so ni mijinki ne. Idan lokaci ya yi ɗururururuwa, idan Rabbi ya so ya aure ki ɗan.
Daga Auta MG kuma a cikin wannan rukunin sai Umar M. Sharif, shi kuma a cikin waƙarsa ta Riƙe. Ita ma waƙar Riƙe ta Umar M. Sharif an kalle ta sau sama da 1,100,000, wato wadda Umar M. Sharif yake cewa:
Riƙe, riƙe, riƙe alƙawarina, riƙe, riƙe, a saka mana rana, a'a, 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 a'a. O'o, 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 o'o. Allah na sarki na gode maka, kai ne dai wanda ka yi mini ɗaukaka.
Ka bani basira, yau ga haka, har na waƙe masoyiyata Turmi Shadaka. Ina godiya da samunki, ɗanɗanɗiya da ɓanƙaki, ɗan baki, kin sani. Ga ki nan, eh, gani, eh, eh, ga mu nan, eh, gani, eh, eh.
To sai kuma mawaƙi na ƙarshe a cikin wannan rukuni, wanda shine Hamisu Breaker Ɗorayi, a cikin waƙarsa ta Ɗan Dako, wadda ta samu makallata sama da mutum miliyan 1 a dai kan manhajar ta YouTube. Wato waƙar Ɗan Dako, wadda Hamisu Breaker yake cewa:
Lokacin da ina dako, rayuwa ta ɗan rako, wahala ta yi min ciko, farin ciki ban san shi ba.
To yanzu dai Allah ya kawo mu sabuwar shekara ta 2023, da fatan Allah ya sada mu daga dukkan alkhairin da ke cikinta, ya kuma kare mu daga dukkan sharrin da ke cikinta. Amin summa amin. Ku danna subscribe akan wannan tasha ta Sabuwar Mujalla domin samun ingantattun labarai a koda yaushe. Mun gode.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano muna Zoo Road, daidai Shoprite, ɓangaren Lilo na yara, saman bene, Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe, za ku same mu a Gadan Malale, Bureau, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marché de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza, daidai Rond Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa, Benin Alhaji Usman Giwa, saman bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi, za ku same mu a titin Gwallaga, kusa da babban masallacin Izala, cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto, za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.